أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yau Lahadi 28 ga watan 8 na shekara ta 2022 miladiya. Waɗanda suke biye da mu a yau, insha Allahu za mu ci gaba da kawo bayanai na sababbin bayanai na yaƙi da cutoci, a sababbin cutoci ko cutoci na zamani waɗanda ya kasance suke bijirewa magani kowane iri ne. Mun tsaya ne a inda muke yin bayani akan irin cutoci waɗanda ake warkewa a nan, waɗanda kuma ba sa jin magani kowane iri ne, wanda ya shafi magani na zamani na asibiti ko wanda ya shafi magani wanda ake yi da Alƙur'ani. Akwai cutoci iri-iri. In mun koma na zamani, saboda cancanzawar zamani da gurɓacewar yanayi da abubuwa sababbi waɗanda jiki bai saba da su ba, ko ma ba don saboda waɗannan aka halicce su ba, kamar irin ciye-ciyen da ake yi a yanzu, wanda yakan kawo cikas ta ɓangare da yawa, ko dai hanyar jini, abin da ya shafi arteries, wato sharayin da Larabci, kalbi sharayin, wanda wa'yannan jijiyoyi ko wa'yannan butoci, na nufin wato kaman bututu na jini waɗanda su ne suke tafiya wato ƙwaƙwalwa su tafi kuma zuciya, wato su ne suke kaiwa oxygen, wannan iska wacce jini yake, wacce take cikin jini, ita kuma zuciya take amfani da shi wajen watsa da yada da rarraba jini a dukkan sassan jiki ga baki ɗaya. Yanzu irin abubuwan da ake ci masu maiƙo ɗinnan, wanda a da can ba a cin irinsu, saturated fat, irin maiƙo wanda ya kasance ana cewa mai ƙosarwa, wanda ake samu a cikin nama da irin mayuka waɗanda ake amfani da su wajen dafa abinci, da irin abubuwan da suka shafi ɓangare iri-iri wanda dabbobi suke bayarwa, kamar abin da ya shafi nono ne, madara, da dukkan dai abin da ya shafi wannan ɓangare. In an ce madara, kindirmo yana ciki, cuku yana irin waɗannan, wanda akwai mai waɗanda ya kasance ake amfani da su wanda a da ba su da irin wannan maiƙon mai kauri, kamar man gyaɗa misali, kamar man zaitun, waɗannan ba su da irin wannan maiƙon. To amma yanzu duk an daina wannan. Da za a ce da kai vegetable oil, sai ka ɗauka vegetable oil ɗin ne, amma idan ka duba za ka cewa an sassarrafa wannan ‘ya'yan itatuwa ɗin, ko wa'yannan itatuwan, ko wa'yannan ganyayen, ko wa'yannan saiwayen, kafin a yi man da su, an sassarrafa su, an sassarrafa sun koma wani iri daban, kalar ta canza, ƙanshinsu ya canza. Haka nan kuma za a samu su abin da zai kare don kar su lalace. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda a abincinmu wanda muke ci na gida babu irin waɗannan. To su suka tattaru suka zama wannan abin da ce a kalbi sharayin. Waɗannan arteries ɗin su ne waɗanda ya kasance in sun toshe, sun kasa kaiwa Sun kasa kaiwa zuciya wato jini da oxygen a ciki, sai ya kasance ita ba za ta iya tafiyarwa da aikinta na rarraba jini ba. Saboda haka ƙwaƙwalwa ba za ta samu irin jinin da ya kamata ta samu ba tare da wannan oxygen ɗin ba, saboda wayannan ciye-ciye sun zo sun haddasa irin cholesterol ɗin nan wanda zai kasance sai ya shiga cikin wannan gefe da gefe na wayannan bututu kawai, shikenan sai ya kauri, shikenan kawai ko dai ya toshe gaba ɗaya ko kuma ya motse su. Irin su ne za a samu irin heart attack ne. Shine yanzu za a samu cewa wannan shine yafi yawan kashewa mutane a wannan zamani. Irin sa ne za ga mutum yana tsaye ya faɗi kawai ya mutu, faɗuwa mutum ya mutu, mutum ya je ya kwanta a tashi ya mutu, yana zaune a ga ya mutu. To irin wannan shi ke ta yawan faruwa yanzu. To saboda haka ba kuma akwai magunguna waɗanda ya kasance yawan shan magani, a ce ana yin cuta ya kasance likita ya ko kuma irin over the counter, irin magunguna wanda kawai zaka je ka saya kawai a kanti ko a chemist kawai shi kenan kawai. To irin waɗannan mutum ya zo ya yi ta sha, ya yi ta sha. A gaskiya bai kamata a ce kai ta shan magani, kai ta shan magani shekara da shekaru ba. Su waɗannan magungunan shan su shekara da shekaru, wanda shi ma wannan sabon abu ne a wannan zamanin, su ma suna taimakawa wajen lalata garkuwar jiki. Kuma har yanzu wannan free radical, abin da ake cewa juzurul hurriya da Larabci, waɗansu cells ne waɗanda ya kasance kawai haka kawai suke yawaita kansu. Idan suka yi yawa sai su yaƙi wannan system ɗin na kariyar jiki, garkuwar jiki. Sai ma ya kasance ita garkuwar jikin ita kuma za ta zo ta cinye kanta da kanta, shikenan mutum ya dawo ba shi da garkuwar jiki, saboda kowace irin cuta tana iya zuwa ta shiga. Nan ake samun kansa, kansoshi iri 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 iri. Saboda haka daga cikin irin, alhamdulillah, irin cutocin da da izinin Allah ake warkewa ma gaba ɗaya, har da irin wannan kansoshi, kansa, kansar kaza, kansar jini, kansar da take cikin mahaifa, kansar cervix, wuyan mahaifa ne, kansa ce wacce ta shafi ovaries, ko kansa ce wacce ya kasance ta shafi prostate, ko kansa ta mafitsara, kansa ta pancreas yanzu tana faruwa ita ma, kansa a zuciya, kansa a cikin koda, kansa a hanta, kansa a jini, kansa a fata, kansa, kansa, kansa wanda muke cewa cutar jeji ko sabara, wanda ba magani sai dai kawai a ta shan magani kawai da kuma dabaru irin na likitoci, da irin yadda akan ba da magani kuma akan hawa, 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 hawa ana yin magani, amma dai mutum dai ba zai daina shan. To amma da mutane za su daina wa'annan ciye-ciyen masu irin wannan larurar, su rage su gishiri ne, su sukari. Sukari wannan namu in dai na rake ne kai tsaye, abin da ake buƙata kawai ka rage shi kawai, amma ba ka daina amfani da shi gaba ɗaya. In ka daina amfani da shi gaba ɗaya ma ba wani laifi. To amma dai ba shi da illa da yawa tun da yake shi ba a yi process ɗinsa ya cancanza ya koma wani abu ba. Amma wani sukari da za a ce wannan sukari ne wanda aka yi shi ba na natural ba, to wannan yana da haɗari ƙwarai da gaske. Ko ba duk gasu nan dai waɗanda suke da wani larura suna iya shan magani ɗin na asibitin kuma suna kula da waɗannan. Sai.
Sai ga cewa ba kansa ba, kowace irin cuta sai ga cewa ta zama tarihi, ko HIV ce, AIDS, ko diabetes, ko hawan jini ne. In dai za ka kula da abin da za ka ci, kana yin magani in za ka dawo ba ka shan maganin kuma ka warke. To saboda haka irin wannan muke fata mutane su riƙa kulawa. In mun dawo kuma irin cutoci waɗanda suka shafi sammu, suka shafi shaidanu, suka shafi aljanu, suka shafi mayu, to irin waɗannan cutoci mun kakkasa su iri-iri. A makon da ya gabata sanda muke yi ko a bayanin da ya gabata, ai mun yi bayani na irin sammu wanda ya kasance mai sauƙi, kuma ga abin da za a karanta a karya shi. Shafar aljanu mai sauƙi, ga abin da za a karanta a karya. Amma akwai waɗansu shafar aljanin ko wani sammun wanda shi kuma yake da wahalar magani, akan warke amma da kyar. Saboda abin da za mu ƙara na fa'ida a yau, wanda kai da kanka in dai har ka iya karatun Alƙur'ani za ka iya rigakafin wannan da kuma magancewa har yanzu. Da akwai ayoyi ko surori kamar takwas misali, kana iya ɗaukar Fatiha, Ayatul Kursiyu, da wata aya wacce take cin suratul Muminun, Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Akwai wata a cikin surar Yunus, ala Musa ma ji'tum bihi sihir inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amal mufsidin wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimatihi walau karihal mujrimun. To wannan tana cikin Yunus kenan ko. To saboda haka akwai kuma a surar Baqara aya ta 102 ɗin nan, wacce take da ayu ne dama na karya sammu, ayu ne na bayani akan sammu. Amma kawai kalmar kawai da nake so kawai a kula da ita, ita ce walaysa bidarrihim shay'an illa bi iznillah, walaysa bidar yata'allamuna ma yufarriquna bi bainal mar'i wa zawji wa ma hum bidarrina fi min ahadin illa bi iznillah. To wannan ɓangaren wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah kawai, wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Sai ka zo qul huwallahu, sai ka zo falaki da nasi, zagan su guda takwas. Ko waɗanne daga cikin waɗancan guda biyar da muka faɗa, bakwai bakwai ake karantawa. Qul huwallahu, falakin nasu uku uku, karanta da safe, karanta da yamma, karanta lokacin da za ka yi bacci. Kana iya rubutawa ka sha ka shafe jikinka, kana iya tofawa a ruwa ka sha ka yi wanka ka shafe. Duk wata shafa ta aljani, duk wani sammu, duk wani irin abin da ya kasance za a yi maka don saboda a lalata rayuwarka ko a lalata hanyar neman arzikinka ko kuma a raba ka da wanda kake so da wanda kake ƙauna, matarka ce, budurwarka ce, ‘yan uwanka ne, iyayenka ne, abokanka ne, iyayen gidanka ne, abokan hulɗarka ne, ko a hana ka samun aiki, ko a hana ka samun makaranta, ko a hana ka cin jarrabawa, ko a hana ka cin zaɓe, ko a hana ka takara, ko a hana ka ta lissafa. In dai za ka yi waɗannan, aka yi wancan, insha Allahu wannan za su kare. In ba a yi ma kuma insha Allah ba a yi ma ba, to ba za ka kama ba. To amma fa idan ya kasance ka sanmu ne wanda na sa masa suna larurar salihai, ko na sa masa suna sammun lalata rayuwa, ko sammun hana auren da yake a lanƙaye da sammun lalata rayuwa, inda za a gane Mutum yana so ya yi aure ya gagara, duk hanyar da zai biye auren abin ya gagara, kuma shekarun suna ƙara tafiya. Akwai wanda za ka samu namiji ne ya kai shekara 40, wani ya kai 50, har yanzu bai yi aure na fari ba. Za ka samu mace ta shekara 30, 40, fiye da haka ba ta yi auren ba. Ballantana 'yan shekara 20, 'yan shekara 22, 23, 24. Waɗansu kuma in sun yi auren sau ɗaya shi kenan, in ya mutu ba za su sake yi ba kuma. Kuma za ka cewa a 'yan uwansu ko a maƙwabtansu ko a abokan karatunsu, waɗanda suka yi auren suke zaune lafiya ba su kai su ba, idan ilimi ne, idan kyau ne, idan asali ne, idan dukiya ne, idan wata martaba ce ko wata ɗaukaka. Amma su ga su da duk waɗannan abubuwa da Allah ta'ala ya musu har ta addini, amma kuma sansan auren ya gagare su. To in ya kasance bayan matsalar aure aka samu wata matsalar daban, ko ana so kuma a ci gaba da karatu, karatun ya gagara, ko ana so a samu aiki, aikin ya gagara, ko ana so a samu wata hanya wacce zai kasance a kyautata rayuwa, wacce idan an bi ta za a samu kuɗi ko za a samu wani business ko za a samu wani promotion ko ci gaba ko aiki wanda ƙaruwa ne na arziki. Idan aka ɗauko turan-turan kamar zai yiwu, in yi kusa da ƙarshe a samu abin kawai sai ya lalace. In aka sake ɗauko wani shi ma haka, aka sake ɗauko wani shi ma haka. Kuma ya zama ba wai maganar auren ce ta gargaɗi, hatta ma hulɗa da sauran mutane, mutanen gida ne, mutanen waje ne, sai kasance hulɗar ba ta tafiya yadda ake so. In kuma an zo to bari a koma ga Allah subhanahu wata'ala wajen yin addu'o'i, karatun ƙur'ani, nan ma idan an zo sai bacci da kasala da shiririta, idan na gama kaza sai ne da haka ba za a yi ba. Hakanan wannan ya shafi kamar shigen addini kenan. Ko me yiwa a samu wani abu da yake damun mutum, ko wani ciwon kai ne ko da shi, ko damuwa ko da shi, cuta ba wai sai lallai mutum ya kwanta asibiti ana zuwa ko a gida ana zuwa ana duba shi ne cuta ba. Akwai cutocin da mutum zai riƙa yin sa a tsaye a tsaye, ya saba da su, yana ta shan magani. Wannan su ne in aka samu ƙarin waɗannan alamomi guda huɗu bayan cewa aure ya gagara, to ka tabbatar cewa wannan idan mutum ne salihi wanda da farko ana ganin zai zo ya zama wani abu a duniya, kowa yana son ma'amala da shi, manya suna yabansa, su ne masa addu'a ta alkhairi, iyaye suna yabansa, su ne mar addu'ar alkhairi, malamai su ne mar addu'a ta alkhairi, ƙawaye ko abokai suna son su yi hulɗa da su, wannan ko namiji ne ko mace fa. To amma sai daga baya kwaram sai aka shiga cikin wannan hali na abubuwa duk sun cije gaba ɗaya, wanda aure yana daga ciki har yanzu, ko kuma an yi auren ma kuma ya zama cewar ana ta samun takun saƙa, kuma ga waɗancan abubuwan da na faɗa. To wannan shine ake cewa larurar salihai, don saboda salihai ne suke irin wannan. Iblis shi ba ruwansa da wani wanda ya kasance ba na Allah ba ne, shi ma wannan shaiɗanin kansa ne, ko ɓarawa ne baya shiga gidan da babu dukiya. To shi dukiyarsa imani ce da biyayya ga Allah subhanahu wataala. Saboda haka duk wanda ya ƙalla ya ga cewa na Allah ne, to duk makamansa sai dai kawai su ƙare kansa, amma ba zai yadda Ya ji daɗin rayuwar duniya ba, ba zai yadda ya nemi wani abu ya same shi cikin jin daɗi ba. Wannan shi ne yasa za a ga irin waɗannan abubuwa suna faruwa, mutum ya rasa yadda zai yi. Duk wani wanda zai ce ya gano matsalar kaza ce, abin da ya bayar kuma ba zai yi ba. Duk girman mutumin nan, duk kusancinsa da ake gani da Allah subhanahu wata'ala, duk ƙarfin irin maganinsa, ko da shi ne ma mai yin maganin yana taimakawa waɗansu suna samun waraka, suna samun warwarewar al'amura, amma shi idan ya zo zai yi wa kansa irin wannan ɗin ba zai yiwu ba, wani ma ya yi masa ba zai yiwu ba. Za a zo da irin wannan gurinka wanda kana gani ai wani abu ne wanda an saba. Wa'yancan ayoyi da muka faɗa a wancan karatu da kuma wannan, kana ganin in aka yi su shi kenan, kuma an zo an yi su ɗin sam abin sai ma watakila ƙaruwa ya yi. A shiga cikin yin abubuwa kuma iri-iri-iri, tunda an jarraba ko ina abu yayi, to ko ƙur'ani za a yi ta karantawa, ko ayatul kursi za a yi ta karantawa, nan ma a zo a yi a yi a yi a yi. Muna ce da za a yi karanta ƙur'ani sau 1000 ko ayatul kursi miliyan, ko a je maka ma a yi, ko wata ziyara a tafi wai don saboda ko za a samu waraka, sai ga cewa in ba a yi saba abin ma ƙaruwa zai yi. Sai ka rasa me za ka yi. Duk wani abu dai da za a ce kaza, idan asibiti ne aka je a auna jikinka ba za a ga komai ba. Duk abin da aka auna, duk inda kace kana jin ciwo kaza kaza, idan aka auna sai a ga negative, non reactive. Ga abin kana ji a jikinka amma an auna babu. Ga abu mai suna kaza, ko ciwon kafa ce, ko ciwon kai ne, ko ciwon faduwar gaba ce, an baka maganin, a ce depression ne, a ce kaza ne, an baka maganin amma kuma bai yi ba, an auna babu. To irin wannan shine muke cewa larurar salihai. In kuma ya kasance mutumin yaron ko yarinyar ya zama cewar ba waɗanda suka samu irin wannan shaida ba ne, ba irin waɗanda Iblis ya hango musu za su zama wani abu a duniya ba ne, za su cika duniya da adalci, su cika duniya da alheri, su cika duniya da haske da shiriya ba ne. Wannan kaman haɗin ne na gambiza, wato da na kirkin da ba na kirkin ba, duk irin waɗannan su kuma sammun lalata rayuwa shi ne wanda yake da irin waɗannan siffofin su a ɓangaren su. Kenan za mu gane cewa dukkan symptoms ɗin a arar na sammun lalata rayuwa da sammun da larurar sale duk iri ɗaya ne, sai dai kawai waɗanda suka fi yin wannan na lalata rayuwa su ne waɗanda suka kai ƙarshe wajen zama salihai, annabawa, mursalai, waliyai, salihan bayi, muminan bayi. Wancan ku kowa da kowa yana yi, da na kirkin da ba na kirkin ba, samun lalata rayuwa. Su ma abubuwan da mutane suke yi a yanzu a shekarun nan, don saboda shi wannan zai kai kamar shekara 20 ko fiye da haka da gano shi da ne. To saboda haka shi ma yana taimakawa wajen in an koma ɗin ana yin maganin na abin da ya shafi Alkur'ani ko hadisan manzo sallallahu alaihi wasallama ko ɗibbin nabawi, likitanci irin na annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga cewa baya yi, wataƙila shi ma saboda irin wannan kaucewar da waɗansu suke, musamman dai samun lalata rayuwa.
Haka nan ma idan ya kasance kamar yadda muke bayani a makon da ya gabata ko a karatun da ya gabata, idan ya kasance aure ne aka yi shi amma kuma ana samun takun saƙa wajen zaman, shi ma idan ya kasance akwai ƙarin waɗancan abubuwa da muka faɗa na social, wato hulɗa da jama'a, kuma har yanzu ita ma ana samun cikas, hanyar neman abinci ita ma ana samun cikas, haka nan abin da ya shafi lafiya, haka nan abin da ya shafi addini, to shi ma ɗayan biyun ne, ko dai larurar salihan ce, a inda Iblis idan ya ga waɗannan ma'auratan guda biyu suna da albarka, gidansu zai zama gidan musulunci 100%, to sai ce bai ga ta zama ba kwa lallai ba zai yadda su zauna lafiya ba, ba zai da duk wani abu wanda zai shigo hannunsu wanda zai taimaka musu jin daɗi, zai taimaka musu taimakawa addininsu, taimakawa al'umma, hanawa zai yi. Saboda Allah ta'ala shi ne ya bashi wannan iko, da izinin Allah yake yi, wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Shaidanu ba sa cutarwa da kowa sai da izinin Allah. Suratul Mujadala ko cewa yi shi shaidan innaman najwa min ash-shaytani liyuhzina allazina amanu, sai Allah ce wa laysa bidarrihim shay'an illa bi iznillah, ba zai iya cutar da kowa ba sai da izinin Allah. Saboda da izinin Allah ne. To tun ko da izinin Allah ne, to ai sai ka koma wajen wanda ya bashi izinin, kai ma ya baka izini akan kai galaba da shi, ya baka izini akan ka bauta wa Allah subhanahu wataala, ya baka izini ka zauna lafiya da iyalinka, ya baka izini ka samu dukkan waɗansu abubuwa da kake buƙata na rayuwa. Wannan shine ya saka wata rigimar auren, wata matsalar auren, sai ga cewa an yi abubuwan da aka saba shi kenan kawai taware. Misali idan aka yi irin abin da muka faɗa a yau ko abin da muka faɗa a karatun baya, sai ga sun ware. Amma idan irin wanda nake magana ne, to ba za su ware ba da izinin Allah, shi ma wannan sai kuma wani ikon Allah din. Saboda haka daga irin cutoci waɗanda ake warkewa ɗin wannan kun gani ma ba a san su ba, tunda babu su a rubuce a littafi, babu su a rubuce a ko'ina, ko Facebook ne ko duk sauran kafofin yaɗa labaran nan, WhatsApp ne, Instagram ne, abin da sha YouTube da sauransu, ba za ka samu wanda ya taɓa wannan maganar ba, tunda ike ai sai tukunna an rubuta sannan za ka zama mai ilimin wannan abin. To malaman ba su rubuta ba, scientists ba su rubuta ba, philosophers ba su rubuta ba, ba su kuma faɗa ba. To insha Allah za a ji ci gaba da bayani a jerin cutoci waɗanda ya kasance da izinin Allah na zamani masu wahalar magani, amma da izinin Allah, Allah subhanahu wata'ala ya sa gaba ɗaya kwata-kwata ake warkewa. Waɗanda ya kasance an sallama sai dai kawai a yi ta shan magani har iyakacin rayuwa. Abin da ya shafi hawan jini ne, ko abin da ya shafi suga ne, ko abin da ya shafi HIV ne, ko abin da ya shafi kansa ne, ko abin da ya shafi wannan alzumaya ɗin nan, wato irin ƙwaƙwalwa ta rikice, ko abin da ya shafi tawahud, autism, wato akwai cuta da ake kira tawahud, wanda autism, wanda yara galibi za ga suna fama da irin wannan cuta ta abin da ya shafi ƙwaƙwalwa, ya kasance ga su sun girma amma kuma abubuwan da suke yi wato kamar na ƙanana sosai, ba na shekarunsu ba, ko.
Ko suka yi matsayin da maganganunsu ba sa fitowa sosai, ko ba sa mai da hankali a abubuwa wanda zai amfane su, kuma abu ya daɗe, wanda wannan yana faruwa tun yaro yana tun da aka haife shi, wa'yansu haka suke faruwa, wa'yansu wajen shekara 7 hakan nan ko abu sai ya rabu da su, waɗansu kuma su ta fama da shi, waɗansu su dawo normal ƙwarai da gaske. To yi ne ake ce tawahud. To wannan shi ma abu ne wanda ya kasance mai wahalar magani ƙwarai da gaske. Ga dai irin abin da ake fama da shi na abin da ya shafi ƙwaƙwalwa ɗin nan. To saboda haka insha Allah muna fata Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da baiwa duk wani wanda ba shi lafiya, Allah ka ba shi lafiya. Kuma abubuwan da muke faɗa, wanda muke cewa ga abin da za a yi, ga abin da ku yi wannan ɗin, in ya cije ya ƙi yiwa ɗin, to sannan ɗin ne za a waiwaye mu ko a waiwaye waɗansu. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta dawo ibadallah, ya ku bayin Allah ku yi magani. Saboda ka yin magani ma bin umarni ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ta'ala kuma ya ce a roƙe shi duk abin da ka shiga, duk abin da kake nema ka roƙi Allah. Wa qala rabbu du'uni astajib lakum. Ubangijinku ya ce udu'uni, ku roƙe ni, astajib lakum, zan amsa muku. To Allah ta'ala ya amsa mana, ya biya bukatunku, ya yaye dukkan irin abu da suke damunku, ya fahimtar da ku hanyoyin da suka dace ku bi don saboda warakar cutocinku da kuma damuwa da kuke shiga ta sha'anin rayuwa wanda Allah ya yi yawa da ita a wannan zamani. Muna fata Allah ta'ala ya yaye mana su ma duk wa'annan za mu zo mu ba da abubuwan da za a riƙa yi insha Allah don a fita daga cikin irin wannan ƙangi da ake ciki.
To kuma ga lambobin wayoyi don ƙarin bayani kamar yadda aka nema. 08035552958, 08035552958.